والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya, inda muke gabatar da tafsirin a sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, kuma ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta tsakani da Allah don wa'azi da karantar da al'umma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantar shirka da bid'o'i da miyagun ayyuka da miyagun ɗabi'u da miyagun al'adu. Allah ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da Allah ya nufe shi da rubuta wannan tafsiri, kuma ya rubuta da manufar ya rubuta ne don ya dawo da hankulan al'ummar musulmi zuwa ga ma'anonin ƙur'ani da waɗanda ma ba musulmin ba. Allah ya ji kan malam, ya sa masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya datar da mu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa lafiya. Sauran mataimakan malam, Allah ya taimake su, ya ɗora musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe masu kurakuransu. Malamai gudanarwa, agaji, wanda suke taimakawa da ilimi da dukiya da hikima da basira da matsayin da Allah ya ba su, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada. Mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya sa aikin ya dace da sunna. To alhamdulillah, yau muna 14 ga watan Ramadan 1441, wanda ya dace da 7 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Dama muna cikin Suratu Zumar. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 55, inda muka karanta baya yana da alaka da na yau. Ayar ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka faɗa wa bayina waɗanda suka yi ɓarna a kawunansu, ka ce musu la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammanin samun rahamar Allah. Inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayansu, komai yawansu. Hadisi ya inganta cewa da za ka zo wa Ubangiji subhanahu wata'ala da cikin ƙasa na zunubi, sannan ka nemi gafararsa, zai zo maka da cikin duniyan nan na me? Na gafara. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala gafararsa da rahamarsa ta yalwaci komai. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma lalle Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin kai. Ci gaba sai ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب.
من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, kuma yi da al'amuranku gaba ɗaya zuwa ga Allah kuma ku miƙa wuya, ai akhlisu lahu al'amala, ku tsarkake masa aiki, lahu a gare shi, min qabl an ya'tiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo muku, thumma la tunsarun, sannan in azabar ta zo ba ku tuba ba, la tunsaruna, ba za a taimake ku ba, bi man'ihi illam tatubu, wato ba za a hana azabar ta zo muku ba in ba ku tuba ba. To ya ce me?
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, kuma ku bi mafi kyan, ai ahkam, mafi ingancin ma unzila ilaikum, abin da aka saukar zuwa gare ku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, huwal qur'anu was sunna, shine qur'ani da sunna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah ya bashi qur'ani da wani abu makamancinsa. Makamancin qur'ani shine bayanin da yake yi a sunna a fahimci qur'anin. Saboda haka ku mai da al'amari zuwa ga Allah ɗin nan, wato ku bi abin da Allah ya saukar muku, ƙur'ani da sunna, min qabl an ya'tiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo muku, baghtatan, kwatsam, wa antum la tash'urun, kuma ku ba ku sanin cewa lokaci kaza, ƙarfe kaza, ranan kaza, kaza ga watan kaza, ba mai sanin wannan. Saboda haka babban abin tsoro kenan. Shi yasa cikin ni'imar Allah ɓoye ta ɗin ma alheri ne, zai ba mu damar kullum mu zam cikin shiri kenan. Gobe ne kiyama, gobe ne juma'a ko? Yawa, juma'ar mu ta nawa kenan ba mu sallah ba, ba mu sallar juma'a ba? Ta uku. To Allah kiyaye. Saboda haka juma'a ce ranar kiyama za ta tsaya. To juma'an nan ta gobe ce? Tunda dai ta da ta gabata mun sani ba ta tashi ba, ga mu a duniyar ko? To amma gobe ɗin nan juma'a kiyama ta gobe ce, ko juma'a mai zuwa ta can sama, ko juma'ar wata mai zuwa? Saboda haka wannan zai ba mu dama kullum mu zam cikin shiri. Allah taimake mu. Wa antum la tash'urun, ay qabla itiyanihi bi waqtihi, ba ku san lokacin zuwansa ba, ba ku san lokacin ba. Fabadiru, to ku yi gaggawa, qabla an muje.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
To mu yi gaggawa mu yi ayyuka na ƙware, ƙabla an taƙula nafsun, kafin wani rai ya riƙe cewa ya hasarata alama farrattu fi jambillah, kafin wani rai ya riƙe cewa kaiton halakata akan abin da na yi sakaci wurin bin Allah. Domin idan mutum bai yi aikin ba, in kiyamar ta zo dole ya faɗa haka, ya ce ya hasarata alama farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Ko da yake shi ya kasance wa inni kuntu mina sakhirin, ni na kasance cikin waɗanda suke izgili, ai mustahzi'ina bidinihi wa kitabihi, na kasance cikin waɗanda suke izgili ga addinin Allah da kuma littafin Allah. Allah kiyaye mu. To.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Au taqula, ko kuma dai ya riƙa cewa law anna Allah hadani, da Allah ya shiryar da ni, bi ta'ati, da bin sa, ai la daitu ko fa daitu, wato na shirya, la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin masu jin tsoron azabar Allah. Saboda haka mutum zai riƙa cewa ai Allah ne bai shiryar da shi ba.
Kuma mai Akhdari ya ce mana fa innahu min alamati shiqaqi wal khizlan wal tamsil basira, ko alama ce ta tsiya a lahira mutum ya riƙa cewa wai Allah ne bai shiryar da shi ba. Ya tuba kawai, tunda Allah ya yi umarni da tuban, Allah ya karɓi tuban mu. Na'am.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Au taqula, ko kuma rai ya riƙa cewa hina tara al'azaba, lokacin da ya ga azaba, law anna li karratan, da dai ina da wata dawowa, ai raja'atan ila duniya, da ina da wata komowa duniya, fa akuna minal muhsinina, in kasance cikin masu kyautata aiki, ai almuminina, muminai. Fa yuqalu lahu min qibalillah, daga ɓangaren Allah sai a ce masa na'am.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Bala haqqan qad ja'atka ayati, haƙiƙa ayoyina sun zo maka, shine me? Shine Qur'ani. Wa huwa sababul hidayati, su ne sanadin shiriya. Fakazzabta biha, ka ƙaryata waɗannan ayoyi nawa, wastakbarta, kai girman kai, ai takabbarta anil imani biha, kai girman kai na ƙin imani da ayoyin, wa kunta minal kafirina, ka kasance cikin kafirai. Saboda haka ba abin da zaka faɗa, azaba ce sai ka shiga cikinta. Allah kiyaye mu.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Allahu akbar. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar tashi alqiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, bi nisbati shirki wal waladi ilaihi, su danganta wa Allah shirka, su danganta masa ɗa, ka gansu wujuhuhum muswadda, fuskokinsu baƙaƙe kirin. Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin, shin babu makoma a jahannama ga masu girman kai an imani, suka ki imani? Tabbas akwai. Allah kiyaye mu. To mu je.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wa yunajjillahu alladhina taqaw bimafazatihim, Allah zai tserar da waɗanda suka tsare dokokinsa ba su yi shirka ba, bi mafazatihim, a wurin rabautarsu, ai bi makani fauzihim min aljannati, a wurin rabautarsu a cikin aljanna, bi an yuj'alu fiha, a sanya su aljanna. Allah sa muna ciki. La yamassuhum su'u, wani mummunan abu bai samu su aljanna, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Tafsiru li mafazatihim, mafazatihim shine la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eh, Allah ya samu aljanna.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
To Allah ya sake dawowa ya nuna gwanintarsa.
مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da ikonsa. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicci dukan komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma a bisa dukkan komai shine wakili, wato shi yake juya komai yadda ya so. Mutasarrifin fihi kaifa yasha, shi yake jujjuya komai yadda ya so. Wa man talaba shay'an min ghairihi, wanda duk ya nemi wani abu ba daga wurin Allah ba, talabahu min ghairi sahibihi, ya nemi abu a wurin a gun wanda ba mai abin ba, ma'a wujudi sahibihi almutasarrifi, duk da ga shi mai abin mai jujjuya al'amuran bai nema a wurinsa bai tsallake shi ya je ya nema a wurin wani wanda ba shi da shi. Mutumin da yake da buƙatar bashin kuɗi Ya je tsallake wanda yake ganin yana da abin da zai iya bashi bashi, ya tafi wurin wanda ya sani ba shi da ko sisi. To kaga ai wannan ya san shi ma ba zai samu ba. To haka wanda ya tsallake Allah ya tafi neman agun wani. Allah kiyaye mu. Lahu maqalidus samawati wal ard, mabudai na sama da ƙasa duk nasa ne. Kaga sai wanda ya ga dama ya biwa. Wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
To ka gani.
ويعلم ما في البر والبحر.
Haka ne.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Kamar yadda lahu maqalidu samawati wal ard, mabudan sammai da na ƙasa, sama bakwai ƙasa ma bakwai, nasa ne, yana wurinsa, mallakarsa ne. Lahu lamulil mulk ake cewa. To haka kuma wa indahu mafatihul ghaibi, mabudan gaibi suna wurinsa. Inda indiya la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su ma sai shi. Kaga ba a ce ba sa gun kowa ba ma, ba ka san su ba ma, bare ka san cewa yaya kamanninsu, bare ka ce kuma za ka iya karɓa ka buɗe abin da kake so. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai dai shi. Saboda haka Allah ya san abin da yake cikin teku, ya san abin da yake cikin ƙasa, ya san abin da yake ko ina kafin ya faru ya san shi. Ba wata warka da take faɗuwa ko ka juya takarda ko ganye ya faɗo daga kan bishiya face ya rubuta hakan a Lauhul Mahfuz, ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza wannan ganyen zai faɗo. La ilaha illallah. Haka ƙwaya a cikin ƙasa, cikin duhun ƙasa, ya san kwa. Misali yanzu a yi ruwan sama, idan aka yi ruwan sama za mu ga ƙwayoyi da yawa sun yi tsiro, wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba. Guda nawa ne iya na garinku kawai ko iya na feginka? To bare na garinku, bare na ƙasarku, bare na duniya. La ilaha illallah. Ilimi sai Allah. Saboda haka wanda duk yayi da'awar gaibi, to wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Haka busasshiya da ɗanya duk tana cikin, wanda ya bushe, wanda yake ɗanye, duk yana cikin Lauhul Mahfuz. Sai Allah ya riga ya rubuta shi zai faru kaza ranan kaza, sannan ya zo riƙa faruwa. Mu ne ba mu sani ba. In abu ya ba yanzu corona nan da ake ta kuka, tun da Allah ya halicci duniya ya san za a yi ta. Allahu akbar. To kaga ba wanda ya sani, da sun nemo rigakafi, an ce rigakafin ma babu, maganin babu. Allah kiyaye mu. To sai ya ce lahu maqalidu samawati wal ard, ay mafatihu khaza'inihi, mabudan taskar Allah, min al matari wan nabati wa ghairihima. Wannan wato khaza'in, wato taska, yanda Allah subhanahu wata'ala yake ba da ruwan sama, ruwan saman ya tsirar da tsirrai da waninsu, ba wadda ya isa ya yi ruwan sama sai Allah. Ba wadda ya isa ruwan saman ya zo ya amfani ƙasa sai Allah. So domin saukar ruwan sama daban, ya amfani ƙasa kuma daban. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Kaga idan ya zuba ruwan bai tsaga ƙasar ba, ruwan sai kasa amfani. Ashe ƙasar ma sai ya tsaga ta, ruwan ya shiga, sannan ya amfani al'umma. Saboda haka ya ce maka jam'u miqladin au maqlidin, ana faɗa haka duka a Larabci. Wato shi maqalid jam'i ne na miqlad, ko kuma ana cewa jam'i ne na maqlid. Wa yuqalu iqlidun wa aqalidun a jam'in su kenan. Wa hiya al-mafatihu wal kalimatu farisiyatun mu'rabatun, asalin kalmar Farisanci ne aka larabce ta dolenta, ko ta so ko ta ki. Wa huwa nahwu qawlika, kamar yadda kake faɗa da a cikin Larabci, Ce biyadi fulanin miftahu hadha al'amr, a hannun wane akwai mabudin al'amari kaza. Ai walaysa thammata miftahun, amma ai ba wani mabudi da za a gani a can a hannunsa. Wa inna ma huwa ibaratun an shiddati tamakkunihi min zalika shay'i. In aka ce a hannun wane akwai mabudin al'amari kaza, ana nufin a je a karɓi wani mabudi ne? Ana nufin Allah ya ba shi abin, ya tabbatar masa da abin, shine ana faɗa haka. Wa an Uthman radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila anil maqalidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene maqalid, faqala, sai ya ce tafsiruha la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi wa astaghfirullah wala hawla wala quwwata illa billah wa huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Wannan shine ma'anar maqalid a wannan fassara. Ina fata an gane. Ko mu fassara wannan din ma? Gane ka ba sai ya fassara ba. Sai ya ce na wal ma'ana, in aka ce ma'anarsa ala hadha, akan wannan bayani da aka yi cewa waɗannan kalmomi na tasbihi da tahmidi da tahalili su ne maƙalidu, in aka fassara da wannan ma'ana anna lillahi hadhihi kalimatu, to ana nufin waɗannan kalmomi su ne na Allah ne, yuwahhadu biha, ana kaɗaita shi da su, wa yumajjadu, ana girmama shi, wa hiya mafatihu khairi samawati wal ard, su ne mabuɗan alherin sammai da na ƙasa. Man takallama biha asaba, wanda duk yayi magana da su asabahu, wato ya samu rabonsa. Walladhina kafaru bi ayati llahi, wanda duk ya kafirce wa ayoyin Allah, ko wanda suka kafirce wa ayoyin Allah shine Qur'ani, walam ya'malu bi muqtadaha, ba su yi aiki da abin da ayoyin suke hukuntawa ba, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son rayukansu, aw dawaghita, ko kuma suka bi dagutu, fi dalabi shay'in min samawati, suka nemi wani abu daga sama, aw min al-ardi, ko daga ƙasa, faqad aradu ad-dukhula min ghairi al-babi, wanda duk haka to ya so shiga ɗaki ba ta ƙofa ba, ka san ko dai sai dai ta buga kansa, ba zai iya shiga ba. Aw min babin mughlaqin wala miftaha ma'ahu, ko kuma ya yi niyyar shiga ɗaki ta kullalliyar ƙofa kuma ba shi da mabuɗi, kaga nan ma ba zai shiga ba. Ina fata an gane. Fasudda dunahumul babu an ragabatihim, saboda haka aka kulle ƙofa babu su. In aka ce sudda dunahul bab, an rufe ƙofa, shi yana waje kenan, shine ma'anarsa da Larabci. Ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara, ai la khasarata mithlu khasaratihim, babu asara kamar asararsu, li'annahum, domin su, faqadu anfusahum, sun rasa kawunan su ma gaba ɗaya. Na'am, muje.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
ثم أمر تعالى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أن يغلظ في آذانهم الدعوة إلى عبادة الله وحده. An kira shi da cewa ya kaurara wa kafirai wa'azi a kunnuwansu su bauta Allah shi kadai, alama yuthiru awatifahum, ya faɗi abin da zai tada tunaninsu, ko idh lam tumna bihim, lam tanfa lahum almuladafatu, saboda haka tausasawa ba ta amfani a gare su. Faqala, sai Allah subhanahu wata'ala ce, qul, ka ce musu ya Muhammad, afa ghairillahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Afa ghairallahi, shin wani Allah ne, ta'muruni, kuke umarni na, an a'buda, ko a'buda, takadirin an ne, a'buda ayyuhal jahilun, in bautawa ya ku jahilai.
Saboda haka kuna umarni na in bauta wani Allah, ai ghaira mansubin bi a'bud. Al-ma'mulu li ta'muruni bi taqdiri an, ana qaddara an bi tanwini bi idghami wa quri'a bi fakkihi ko bi fakki wa bi fakkin wa tanwinin wa nunin wahida. Ana karanta a ghairi la ta'muruni, wato nunu ɗaya, amma ta'muruni, ta'muruna ni ne da wato nunin biyu ce. To wal halu muje.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wal halu alhalin laqad uhiya ilayka, an maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, an yi wahayi ga waɗanda aka yi kafin kai. Me wahayin yake faɗa? La in ashrakta, wallahi in kai shirka, ya Muhammad, fardan, ya kai Muhammad, bisa ƙaddarawa. Wal maqsudu bil khitabi ummatuhu, abinda ake nufi da wannan magana al'ummarsa, in kuka yi shirka la yahbatanna amalukum. Muna fata an gane. Amma anan Allah subhanahu wataala yayi magana da annabi kai tsaye, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, kuma wallahi za ka kasance cikin masu hasara. An faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in yayi shirka aikinsa zai ɓaci, zai zama cikin masu hasara. To sauran bayin Allah fa? Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nesanta mutane da shirka kuma suke nuna munin shirka. Allah kiyaye mu. To mu je.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Balillaha fa'bud, bal ba haka bane, ka bauta Allah shi kadai, wa kun mina shakirin, ka kasance cikin masu godiya ga Allah. Ai in'amahu alaika, in'amahu ba an'amahu ba, in'amahu alaika bin nubuwati, ni'imtawar da yi a gare ka na annabci, wal hidaya da shari'a, wa qiyadatin nasi ila Allah, ko da kuma biyayya da mutane suke yi wa Allah, wannan ma girma ne a gare ka ya Rasulallah. Liyu'zama ajruka, don ladanka yayi girma. To mu je.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hum ma qadarullah haqqa qadri, waɗannan ba su girmama Allah cancantar girmama shi ba. Ai ma arafuhu haqqa ma'rifatihi, wannan fassara ta farko, ba su san Allah bisa cancantar sani ba. Au ma azzamuhu haqqa azamatihi, ko kuma ba su girmama shi yadda ya cancanta a girmama shi ba, hina ashraku bihi ghayrahu, a lokacin da suka hada waninsa tare da shi. Amma taqdiru haqqillahi, amma da aka ce in an kaddara cewa haqqila bi ma'ana al'azama, ba a girmama Allah bisa cancantar girmama shi ba, faqad qarraba ta'ala dhalika alqawla lil qawli bi qawlihi wal ardu. To Allah ya rataya wannan ne da faɗin sa da ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, ƙasa gaba ɗaya tana cikin damƙar Allah ranar ƙiyama. Ai maqbudatul lahu, abar damƙewa ce gare shi, ai mulkuhu wa tasarrufuhu yawmal qiyama, mulkinsa da jujjuya al'amuransa dan tashin alƙiyama. Was samawatu madawiyatun bi yamini, sama kuma ko sammai gaba ɗaya abubuwan nan naɗewa ne da hannayensa ko da ƙarfinsa da ikonsa. Saboda haka za a naɗe wannan sama.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده.
Haka ne.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana yadda kiyama za ta tsaya. Ya ce yau mana ɗowi sama'a. Dama idan mutum yana so ya ruguza gida, watakila kana so ka yi sabon gini, gininka ya tsufa, in za ka ruguza shi ba za ka nemo masu guduma su dinga dukan ginin ba. Abin da za ka fara yi shine ka nemo kafinta ya cire kwano, ko ba haka ba ne?
Haka.
Ya cire katako, ya cire silin. Idan ya ɗebe duk waɗannan abubuwa sai a ce ina mai bugu a faɗi da guduma, sai a kira su kuma ko? Haka ake ruguza gida. Allah subhanahu wata'ala in zai ruguza duniyan nan ba daga ƙasa zai fara ba, za a je sama tukun a ɗaye ta, a nannaɗe ta, a tsatsaga ta, wai zai sama furijat, a huhuda ta, a kwaye ta, a rikito da wata da taurari da rana, duk a rikita su, sannan a sako ƙasa kuma. Wa idal biharu sujjirat, a wani wurin fujjirat, wato teku kuma duk a haɗe su zama teku ɗaya, kuma sujjirat su zama wuta, tekun wuta. Allah kiyaye mu, Allah ya mana mai sauƙi. To anan ya ce ranar da muke wato nan naɗe sama, ko kuma sama maɗauyatun biyaminihi, nan naɗaɗɗiya ce a damansa, ai bi ƙudratihi, da ikonsa, bi ma'ana al-ma'rifa. Faƙala ta'ala, wannan yana maganan cewa ma'arifa ne, ma'anan ma qadarullah haka qadarihi kenan. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka daga barin abin da suke haɗa shi da wani. Wal maqasudu bitaqdiraini wallahu a'lam. Malam yace abin da yake nufi da kaddara wannan guda biyu, ko dai ma qadarullah ma arafuhu haqqa ma'rifatihi aw ma azzamuhu haqqa ma'azamatihi. Yace ma'anar wannan wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, i'da'ul aqli, dan abewa hankali ne shay'an wani abu ya atamidu alaihi ijmalan la tafsilan, don abewa hankali wani abu ne wanda zai dogara da shi amma a dunkule, banda maganan dalla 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 sai mai abu wani abun kawai zai dunkula mai faɗa. Shi yasa wasu abubuwan sai a ce a ƙarshe kamar da malam ya faɗa a nan wallahu a'lam. Dole sai a danganta abin gare shi kaɗai. Na'am. Wayajibu tawqifu, fayajibu at-tawqifu fayutlaqu al-lafzu ala ma jaa wala yukayyafu bi suratin. To saboda haka tawqifu ya wajaba. Muna da tawqifu, muna da tawfiqu. Tawqifu shine a bar abu yadda Allah ya faɗa, karkai wata fasara, haka aka ce a yi. Kamar yadda ake maganan surorin Ƙur'anin nan, wa ya sa musu suna suratul Fatiha, suratul Baqara, kuma wa ya ce Fatiha ce farko, daga nan Baqara, kuma nasu ce ƙarshe? To amrun tauqifiyun, al'amari ne na haka Allah ya ce a yi, haka ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallama, haka annabi ya faɗa wa sahabbai, duk da cewa sai bayan annabin aka yi sallallahu alaihi wasallama, amma sahabbai sun samu wannan ilimi daga wurinsa. Saboda haka shine amrun tauqifi. Tawfiq kuma dace ne, shine ijtihadi, ka iya dacewa, ka iya kuskure, to shine tawfiki kenan. Sai ya ce wannan al'amari duka fa yutlaqul lafzu, sai a sanya wannan lafazi alama ja'a, yadda ya zo ɗinnan kawai sai ka faɗe shi, wala yukayyafu bi suratin, ba za a kwatanta yi da wata kamanni ba, sai a bar shi kawai yadda yake. Thumma zakara shay'an min athari qudratihi bi ziyadati bayanin, ko li ziyadati bayanin li amrin azimin fawqa taswir. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wani abu da zai tada ko ya nuna mana gurabin ikonsa don bayani na wani abu mai girman gaske fauka taswir, wanda ya wuce a suranta. Sai ya ce:
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wani fi suri, kuma a yi hura a cikin ƙaho, annafakhatul ula, hura ta farko, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard, wanda duk yake cikin sama da ƙasa gaba ɗaya sai sun mutu, illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya so ba za su mutu a lokacin ba, zai bar su. Min al-hur, hur wal su kuma wannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yadufu alaihi wuldanu mukhalladuna, su ba za su mutu ba. An gane ko? Wa Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu wa malakil mauti, da mala'ikan mutuwa, fa innahum la yamutuna, ba za su mutu a wannan lokaci ba. Wa inna ma yamutuna bainan nafakhataini, an yi hura ta farko, kowa ya mutu, su suna nan. To kafin a yi ta biyun nan ne za a karɓi ran su ma, don ta biyun tashi za a yi. Saboda haka kowa zai tashi kenan, kowa ya mutu. Thumma nufika fihi ukhra, sannan a yi hura a cikin shi ƙaho, hura ta daban, ta biyu kenan. Fa idza hum, sai ga su su bayi, jami'ul khala'iqi almauta, dukkan halittu matattu, qiyamun yanzurun, sai ga su a tsaye suna dubi, ayyantaziruna ma za yuf'alu bihim, suna jiran me za a yi, yaya za a yi da su, kowa na jira.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, a lokacin kuma ƙasa ta yi haske da hasken ubangijinta. Hina ya tajalla li faslil qada'i, a lokacin da Ubangiji ya bayyana don rarrabe hukunci, ƙasa ta yi haske. Wa wudi alkitabu, kuma a sanya littattafan aiki, ai kitabul a'mali, littattafan ayyuka, lil hisabi, don a yi hisabi. Kai ga littafinka, me yake ciki? A zo a duba. Waji abin nabiyina wa shuhada'u, a zo da annabawa, wa shuhada'i, a zo da annabawa da shahidai, ai Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba, ummatihi, a zo da al'ummarsa, wa ummatihi ko yashhaduna lirrusuli, al'umma su yi wa manzannin shaida, bil balagh, da cewa sun isar da sako, domin mun karanta a Qur'ani cewa kowanne manzo ya isar da sakonsa. Wa qudiya bainahum bil haqqi, kuma a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, shine adalci. Wa hum la yuzlamun, su bayi gaba ɗaya. Saboda haka kowa zai zo da littafinsa, wani a hannun dama, wani a hannun hagu. Allah ya ba mu littafin a hannun dama. A wata aya ce wa wudu alkitabu fataral mujrimina.
الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah. Kamar yadda muka sani dama, kowanne bawan Allah da ya girma ya zama baligi mukallafi mai hankali, an buɗe masa fayil, wanda da ba shi da buɗaɗɗen fayil da za a rubuta zunubi ko lada.
Amma da ya zama mukallafi sai a buɗe fayil, kamar yadda ɗan makaranta in ya shiga makaranta ake buɗe masa fayil, result ɗinsa duka a sa a ciki. Kamar in an ɗauki ma'aikaci a buɗe masa fayil, duk wani ci gaba da wani kwaire a sa a fayil ɗinsa. To haka Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wa kowa fayil a gabansa lokacin da ya zama mai hankalin da zai iya karɓan umarnin Allah da hannunsa. Shikenan wannan littafi ana ta rubutawa, alkhairi a rubuta, sharri a rubuta, alkhairi a rubuta, sharri a rubuta. To wannan littafi shine Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma nadwi sama'a, ran da muke nannaɗe sama, kaɗai sijilli lil kitab ko lil kutub, kamar yadda mala'ika yake nannaɗe takardun ayyukan bayin nan da aka buɗe fayil. Yanzu an naɗe fayil ɗin, mutum ya mutu an naɗe fayil ɗin, an naɗe shi, yanzu ba aiki sai dai me aka yi a ciki. To aka je lahira, wa wuri alkitabu, sai ajiye shi. Fataral mujrimina, sai ka ga masu laifi, mushfiqina mimma fihi, suna masu tsoron abin da yake ciki, sun san ba su yi alheri a duniya ba. Wa yaquluna ya wailatana, sai su riƙa cewa wayyo Allah mu, kai mu, mali hadhal kitabi, me yasa wannan littafi la yughadiru saghiratan wala kabira, baya barin kowane ƙarami da babba, illa ahsaha, sai ya kiyaye. Wannan irin littafi ne wannan, komai ƙaramin abu mutum ya yi abun ya manta, littafi ko ya rubuta. Wa wajadu ma amilu hadira, sai su samu abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah Ubangiji ba zai zalunci kowa ba, don Allah ba mai zalunci ba ne. Saboda haka za a yi hisabi, wanda duk aka yi masa hisabi na dalla-dalla to ya shiga uku. Man nuqishal hisabu udhib, wanda duk aka ce za masa checking na kwakwaf na kwakwa to ya shiga uku, da ba wanda zai kai labari. Allah ya mana mai sauƙi, Allah ya mana mai sauƙin. To littafin nan dama wani a hannun dama, wani a hannun hagu. Wanda aka bashi hannun hagu ya ce shi ba bashi ba ma, kuma ba a ƙarya a wurin a share. Wanda aka bashi hannun dama ya ta godiyar Allah, ya ce ha'u muqra'u kitabiya, jama'a ku zo, ni na samu nawa, ku gani, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni na tabbatar da na samu sakamako na yanzu. To result a makaranta ma haka yake. A jami'a Allah ya sauke, in mutum aka zo aka duba result, mutum ya ga ya dungura, ya dungura, ya dungura. Wani abokinmu da Allah ya jarraba shi, ya duba, ya duba, to dama sai a sa, sai a manna, a sa a glass a manna, wanda ba za ka iya budewa bare ka yaga. Ya zo ya gani. To dama hikimar da suke yi, ba a manna result sai an ji an ci abincin rana. Na wani ba zai ci ba wallahi tallahi, sai an ce kullum za a fi da result sai an dawo daga cin abinci ake gani. Ya zo ya duba, ya duba, ya duba, sai ya tafi gida ya kwanta abinsa. Sallar magarib, a sallar al'asar bai zo ba, magariba bai zo ba, isha'i bai zo ba. Ce wani lafiya ko? Ya ce ina lafiya? Ya ce shekara ta nawa ina fama. Ya kama zagin malamai kuma. Dama dan adam haka ne. To kaga inda miyagu ne duka, dan me kowa bai faɗi ba? To saboda haka a makaranta ma wanda ya samu littafinsa a hannun damar zuwa ya yi kyau sai ya ta nunawa. Wanda ya rasa kuma ya samu mummunan result ya ce ba a bashi ba, miyagun malamai. Allah kiyaye mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To za mu ci gaba da karanta tambayoyi kamar da aka tsara. Malam mai tambaya na farko yana cewa, malam tambaya.
Ta ce a sallan asham akwai surorin da aka ware don yin su ne, ko dai duk wanda aka karanta ba laifi?
Alhamdulillah, sallar ashiyam kamar sauran nafiloli duka, sai dai irin su shafa'i da wuturi da aka ware musu abin da za a karanta, amma sauran nafiloli duka mutum zai karanta abin da ya sauƙaƙa gare shi ne. Saboda haka in ya karanta sura doguwa ya samu lada mai yawa, ya karanta gajeriya ko matsakaiciya, gwargwadon abin da ya karanta gwargwadon ladansa. Ba wasu keɓantattun surori da ake karantawa a sallar ashiyan, amma dai dole a karanta Fatiha.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da har ya kai ga fitar da maziyi da rana kuma yana azumi?
Ai mun karanta irin wannan. Saboda haka azuminsa ɗaya ya karya, sai rama ɗaya. Mu je.
Malam, ina bin liman sallah har zuwa tafiyar ƙarshe, sai tunani ya ɗauke ni, sai na yi sallama kafin liman ya yi sallama. Malam, ya hukuncin sallata?
Wanda ya riga liman sallama, dole tun da rafkanuwa ce sai ya jira liman in ya sallama, shi kuma ya sake sallama, sallarsa ta yi. Tun da liman yake bi, da shi kaɗai yake sallah da sai ya yi ba'diya, amma tun da liman yake bi ba abin da ya samu sallarsa.
Wannan ya ce, malam, a farkon azumi ba a kiran sallah, sai aka kira a gidan rediyo, sai muka sha ruwa. To menene hukuncin shan ruwanmu dogaranmu da lokacin rediyo?
A ina ga masu kiran sallah a rediyon nan suna lura da lokacin sai yayi suke yi. Saboda haka bisa dukkan tsammanin alkhairi da muke yi, azumi yayi, dan ba za su kira sallah kafin lokaci yayi ba.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi da albarka.
Amin.
Ce malam, duk da ina azumi amma sai in dinga sha'awa.
Sai ya dinga istighfari. Mu je.
Wannan ce malam, mutum ne ya rasu, a wajen rabon gado har da abubuwan da ya saya don amfanin gida kamar su kulan abinci, TV da sauransu. Shin hakan daidai ne?
Ai dama abin da ake rabawan kenan. Gida ma da ya saya ba don amfaninsa yake ba, da gona da mota da kaza, ai don amfaninsa ne duka. Saboda haka in aka zo rabon gado, abin da wasu ba su fahimta ba a nan kuma ana tafka kurakurai manya-manya. Wajibi ne duk abin da mutum ya bari daga lokacin da ya rasu a tsai da komai, ko kuma a lissafa komai. In ma za a taba, a san an taba kaza, an taba kaza. In an zo raba gado, kowa abin da ya taba ya fito a cikin rabansa. Haka ya waje ba a yi. Saboda haka daga allura, ko a ganin mu ina ga kamar ita ce mafi karanci, daga allurar da ake ɗinkin hannu da ita zuwa motoci da jiragen sama da na ƙasa da na ruwa, duk sai an tantance su kuma an raba su kamar yadda Allah ya ce a raba. Ba a barin komai, don barin wani abu a gado zalunci ne, kuma an zalunci wasu. Allah kiyaye mu.
Wannan ta ce, Allah gafarta malam, ina da ƙaramin ciki kuma azumi yana bani wahala sakamakon ciki. Shine nace duk sanda ban samu na yi azumi ba, zan ciyar ne ko kuma zan rama ne a wani lokaci daban?
In dai har ba za ta iya azumin ba, sai ta sha ruwa. In an gama azumi sai ta rama guda lokacin da ta samu lafiya, lokacin ta haihu kenan. Tun a bisa dukkan tsammani akwai lokacin da za ta samu lafiya da za ta iya yin azumi. To wannan ba za ta kama ciyarwa ba sai lokacin da ta tabbatar da cewa ba ta da lokacin da za ta iya yin azumi. Kamar tsoho, kamar mara lafiyan da ba a tsammanin warkewa, su suke ciyarwa in an yi azumi. Amma wanda yake tsammanin ko da ciwo ne irin na ulsa ko ciwon dai da zai hana mutum azumi, to idan bai yi azumin ba a lokacin azumin, watakila yanzu da ake yin sa da tsananin zafin rana, sai ya yi tsammanin cewa insha Allah a August zan iya yi, to ba zai kama ciyarwa ba, zai iya azumin aishi a fusulus sana, wato watannin shekara zai iya yi. To sai ya bari sai a lokacin da yake da damar yi sai ya rama. Ina fata an gane, don wasu na mummunar fahimta a nan, sai mu ce tunda ba zai iya ware kama ciyarwa, amma a shekarar wata 11 da suke zuwa nan gaba ba ka da lokacin za ka iya yin azumi, in akwai sai ka yi. Na.
Wannan ya ce, malami ne ba na yin suhur saboda in har na yi nakan wahala.
Kuma sai aka ce mini ƙin yin suhur ba kyau.
Haka ne.
A nan malam, ya zan yi?
Tunda shi suhur sunna ce, sannan jinkirta shi mustahabbi ne, to abin da ake so shine ko da ruwa ya tashi ya sha. Ina dai in Allah da ruwa ba zai cutar da shi ba, kuma ya sha ɗan kaɗan. Saboda haka in ya tashi da niyyar yin suhur sai ya sha ruwa ko ya ci dabino ƙwaya ɗaya ko biyu, shikenan ya yi suhur, Allah zai ba shi ladan da ake bayarwa.
Wannan an karanta makamancinsa amma na ka sake cikin ɗinsa.
To in
Amma ya ce malam, wai gaskiya ne idan mutum ya rasa juma'a uku ya kafirta? Sannan kuma gashi mun rasa juma'a biyu.
A to nan ce mun karanta wannan kuma mun amsa. Ba kafirta aka ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uku don walakanta juma'a din da kuma gangan ya bari, to za a yi mugun ɗigo, bakin ɗigo a cikin zuciyarsa, wanda bakin ɗigon nan in ya sake barin wata a faɗaɗa shi, in ya sake barin wata a faɗaɗa shi, wannan shine kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Daga nan kuma sai ya jima ba shi damuwa ma ko da ya bar juma'ar. To wannan shine aka faɗa, amma ba a ce duk wanda ya bar juma'a uku ya kafirta ba. Ni ban gani ba, saboda haka ni abin da na gani kenan. Kuma wanda ya bari ta hawu nan don walakantawa. Saboda haka mu a nan, kamar yadda nake maimaitawa, ba mu bar juma'a da son mu ba, ba mu bar juma'a saboda walakanta juma'a ba, amma mun bar juma'a ne saboda larura.
Wannan ce malam, ya halatta mace ta ɗauki Alkur'ani juzu'i 20 bayan tana al'ada?
Ba za ta ɗauka ba, sai dai ta karanta ayoyi musamman na tsari irin kursiyu, mu'awwizataini da sauransu, kuma ta iya maimaita karatunta a bakinta don kar ta manta, amma banda ɗaukar Alkur'ani.
Wannan ce malam, Allah ya albarkaci iliminka. Ina hukuncin uban da yake cewa a sake masa yarsa ba tare da ya saurari uzurin mijin ba, don saboda mijin ya ce mata da ki je gida sai na zo, alhali kuma yana son matarsa, gyara yake son a yi?
To sai a yi wa uban nasiha. Kullum irin wannan abubuwa tsakanin miji da mata, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana yadda za mu warware matsalar. In an samu matsala a mai hukunci, a nemo mai hukunci tsakanin ɓangaren miji, ɓangaren mata, a zauna, ga miji ga mata, ga hukunci, ga waliyi, ga wakili, a zauna. Allah ya ce in suna son gyara ne, Allah zai datar da tsakaninsu. Saboda haka a irin wannan zama shine ya dace, kar a riƙa cewa a'a karki koma ko kuma a'a na sake ki, a yi zama. Amma shi uba kuma bai kamata ya riƙa cewa a sake yarsa ba, matuƙar ba shari'a ya bi ya ga ya cancanta a shari'a a sake ta ba, kuma ba zai faɗa ba ma hakan ma sai an yi zama. Idan su hakama ne, kamar yadda Imamu Shehu Khalil ya faɗa, su hakama ne in sun yi hukunci ya yi, ba wanda zai iya warware shi, kuma sakinsu ma babu komai a ciki. Amma fa da sharaɗi hakamani su zama namiji maza duka, kuma su zama masana ilimin fikihun musulunci, kuma su zama adalai, sannan su zama makwabta mustahabbi ne. To wannan su ne hakamani za su yi aiki. Amma shi miji da kansa shi kadai, uba da kansa shi kadai ya ce a saki yarsa bai kyauta ba, sai an yi zama, ba shi kadai zai wannan hukuncin ba. Na.
Wannan ya ce malam, shin faɗin amin a bayyane ko a asirce lokacin bin liman bayan kammala Fatiha, wanne ne ya fi?
Dukkan suna da kyau, kowanne kai yayi.
Wannan ya ce malam, mutum ne ya makara bai yi sahur ba, kuma daman ko da ya yi sahur da ƙyar yake kaiwa. Shin zai ci abincin ne ko kuma zai zarce ko da yaya?
Idan ya yi suhur yana kai azumi da kyar, yanzu gashi ya makara bai yi suhur ba, shin zai ci gaba da azumi? Eh, zai ci gaba da azumi hakan bai yi suhur ɗin ba, sai in ya kasa a hanya. Yawa kasawa kuma kowa ya fi sanin kansa fiye da kowa. Kasa wannan ta gaske ce tsakani da Allah ka kasa, ko kuwa dai kawai dan wahala ka ji kawai? To saboda kai zaka yi kanka hukunci, amma dai dole ka ɗau azumin. Idan abu ya ƙi sai ka sha ruwa ko ka nemi magani.
To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan tambayoyi na yau, sai gobe idan Allah ya kai mu.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu
اللهم صل على محمد وعلى ال